Sakon da gwamnan Bauchi ya baiwa Sheikh Sani Yahaya Jingir ya miƙa wa Tinubu ya matakan da kura a arewacin Najeriya. Kalaman da gwamnan jihar Bauchi da ke arewacin Najeriya, Sanata Bala Muhammad, wanda ya yi wa fitaccen malamin addinin musulunci nan Sheikh Yahaya Jingir game da mawuyacin hali da ake ciki a ƙasar nan wanda yake ci gaba da ta'azzara kuma yana tada hankulan mutane. Jawabin ne na gwamnan Bauchin da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Cikin wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, an ga gwamnan Bala Muhammad na jawabi ga Sheikh Jingir a fadar gwamnatin jihar Bauchi lokacin da shehin malami ya kai masa ziyara ta ta'aziyar rashin matar mahaifin. An jiyo gwamnan na shaidawa Sheikh Jingir cewa ya kamata ya faɗa wa shugaban Najeriya Bola Tinubu halin da ƙasar ke ciki sakamakon wasu manufofin gwamnatin nasa. A inda ya ce watakila ka ji wasu suruce-suruce tsakaninmu da shugaba Tinubu, to da gaske ne ba ma shiri da shi. Gwamnan ya zargi Tinubu da jefa al'ummar ƙasar da gwamnoni cikin mawuyacin hali a na matsin namba na tattalin arziki sakamakon abubuwan da ya kawo wanda baya sauraron mutane, baya ji kuma baya gani, wanda wannan al'amari yana yunkurin hallaka mu 'yan arewacin Najeriya. Balade Muhammad ɗin ya bayar da misali da batun kudirin haraji da shugaba Tinubu ya gabatarwa majalisar dokokin ƙasar wanda ke buƙatar aiwatarwa, wanda wasu sauye-sauye ne ake ƙoƙarin tabbatarwa a wannan lokacin. Gwamnan da ya ƙara da cewa da kuɗin harajin ne gwamnatocin jihohi ke samun kuɗaɗen aiwatar da ayyukansu. Kauran Bauchi da yana ci gaba da wannan jawabin ne a sadda Sheikh Jingir ɗin ke zaune. Kauran Bauchi na daga cikin gwamnonin arewacin ƙasar da suka fito fili ƙarara suka yi adawa da sabon ƙudurin Tinubu na wannan haraji wanda ke ƙoƙarin ƙaƙabawa al'umma. Bala Muhammad ɗin da ya dama ya ce yana da niyyar zuwa har gidan Sheikh Jingir ɗin domin sanar da shi matsayarsa kan mataki na shugaba Tinubu. Wataƙila kana cikin mutanen da in suka yi wa shugaban ƙasa magana yakan saurara. Abu ne na shugabanci muke so a faɗa wa shugaban ƙasa cewa ƙudurin da yake gudanarwa ba sa aiki. Tun da farko dai Sheikh Sani a Jingir ɗin a jawabinsa na ta'azir ya ce jagoranci na buƙatar jajircewa. Ya ce a lokacin da Allah ya aiko da Annabi Nuhu alaihi salam sai da shekara 950 yana wa'azi amma bai samu mabiya da yawa ba. Amma duk da haka annabin bai kasa a gwiwa ba, ya ci gaba da ayyukansa na ƙoƙarin ganar da mutane. Ya ce sai sa nema na sha wahala lokacin ƙoƙarin kafa gwamnatin Tinubu ta Musulun Musulun, saboda kafin abin ya shiga kwal mutane da wahala. Ba ta bata lokaci ba, za mu so baku da cikakken wannan jawabi da aka yi da gwamnan Bauchi domin ku ji irin jawabin da ya da bakinsa, domin waƙa bakin mai shi tafi daɗin saurare.
Bambanta ƙwarai da gaske da wayansu shugabanni irin na Muslim Muslim ticket naka, saboda kuwa kai kana yi ne kowa naka ne. Amma abin daɗin Allah ya sa har yanzu kana da rai kuma kana faɗa ana ji. Mu watakila ka ɗan ji furuce-furuce tsakaninmu da shugaban ƙasa Tinubu, da gaske ne ba ma shiri da shi, saboda 'yan uwanmu suna shan wahala, mu ma gwamnoni muna shan wahala sakamakon abubuwa ƙudurori da ya kawo wanda baya sauraron mutane, kuma baya ji baya gani, abin kamar zai halaka mu al'umman arewa da al'umman Najeriya. Misali abin harajin nan abu ne na ilimi da hikima. Gwamnati ba ta rayuwa sai da kuɗin shiga. Idan aka tattoshe hanyoyin shigan gwamnati, zaman nan ma ba za mu iya yi ba. Mu kuma arewa mun san mun yi sakaci, mun raja a kan gwamnatin tarayya inda ake rabar haraji. Kuɗi da ake samu na mai baya shigowa ba saboda ana biyan bashi da shi. Idan aka tsoke aljihu ko shigan haraji wa jihohi irinmu, to za a wahala ninkin ba ninkin. Shi yasa muke buƙatar dama na so in tashi takanas ta Kano in zo in same ka. Wataƙila kana ɗaya daga cikin wanda kake magana wa shugaban ƙasa ya ji. Ba rashin kunya ba ne, ba izgilanci ba ne, ba raina kama ba ne. Abu ne na shugabanci muke gaya wa shugaban ƙasa abubuwan da yake ƙudurawa ba sa aiki. Kuma muna buƙatar irin ku, dama Allah yana hore mana irin ku a cikin al'umma, wanda kowa nasa ne kuma za ku tursasa kowa kamar yadda za ka tursasa ni. Wani abin ma da muke shiru kai ne linzamin, in ba haka ba mu a siyasa komai sai mu kudunduma a sharma. Amma Ganin cewa mu 'ya'yanka ne, ba za mu yi abin kunya ba, wanda in mun zo za mu rasa inda za mu sa kanmu, saboda kai baka da halaka da irin wannan, kuma kana da kyakkyawan tsammani wa kowa da kowa. Kuma kamar yadda na ce, har yanzu mun yi takunkumi ma kanmu bisa kyakkyawan tsammanin cewa irin ku za su yi ƙoƙari su gyara. Ba ma nufin cin mutunci da yanke ƙauna, amma jagoranci ne ya samu muke yin abubuwa da muke faɗi saboda a saurare mu, a gyara. Gyara kayanka bai zamanto zauna mu raba ba. Dama zan zo tun da ka yi magana cikin jama'a, shi yasa nake yi. Kana ɗaya daga cikin wanda za ka ce Ƙauran Bauchi kar ka sa ka ce komai, wallahi zan yi shiru, amma nauyin yana kanka saboda kai ne uban ƙasa, kuma ba wanda ya yi ma wayannan mutane abin da ka musu, abin da ka mini, abin da ka yi wa Abba a Kano da sauranmu iri-iri, kuma duka muna sauraron ka. Muna godiya. Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon kwana, kuma Allah ya ƙara maka kima.
Wa'azi da wahala. Yasa wahalar da nake sha akan cewa Muslim, Muslim, ta kai ta kawo, saboda kafin abin ya shiga kwakwalwar mutane, kafin abin ya shiga kwakwalwar mutane akwai wahala. Yanzu fi sabilillahi, mai girma gwamna, wayansu haɗaurewa kai suke samun waya aka yi muke da jituwa da shi haka. Na ce to, dalilin shine Islam, Musulunci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuka ga ya ƙwalla farai da masallaci kuma shaidar imani. To ga mai girma gwamna shaida ne ni da ku. Wallahi tallahi, dalilin fahimtar junanmu da shi, ginin masallaci da inganta masallaci da gidan saukar da masu tafsirin Alkur'ani da tausayin mutane na baya. Sannan kuma da masallacin da aka gina in ba karatu, ina liman in ba karatu, ina sallah ga wanda bai san abin da ya yi ba. To ga kuma ginin makaranta da ya zo ya mana, Fortune University, ya shiga gaba. Na shekara ta kai 10 ina waɗari samun inda zan zauna in yi, a ce min sai wannan guri, a ce min sai wannan guri. Na buga jihohi daban-daban. Allah ya kawo rikawar ka, ka zo ka ɗauki gurin da aka ce sai na kawo eka 100, sai ka bani 120 da yan kai. To jama'a, sai dan Allah za mu yi. Ya kamata duk wanda ya fito zai karantar da mutane, to ka so shi dan Allah. To gaskiya mai girma gwamna, abin da ya same ka ya same mu, abin da ya same mu ya same ku. Innamal mu'minuna ikhwa. Tun daga rassa na Bauchi na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna har matakin jiha, ba wanda ba su taho domin su addu'ar mutuwar gyatuman nan, sun wakilce ni mayawa bayan mayawa a wannan gidan. Amma duk da haka na ce garin masoyi baya nisa. Damar da nake da ita komai karancinta sai na zo har yanzu da kaina. Don bayan na zo na yi ta'aziyyar kuma in haɗa da wa'azi. To shine ya taho da ni wajenka in ce Allah ya maka albarka. Wacce ta gabata, Allahumma gafirha warhamha warhamna ba'daha. Allahumma in kanat muhsina fazid fi ihsaniha, wa in kanat musi'a fatajawaz an sayyi'atiha. To bayan na yi wayannan
Shi kakan shi ma ba gudunmuwa da ya ba da wajen ci gaban Najeriya ko Arewa. Uban shi ma haka, shi kan shi taso nan ba abin da yake wajen kawo ci gaban Arewa, amma sai ya zauna yana zagin manya. Mun san muna da tsofaffi a Arewa waɗanda ba su da amfani, ba sa cikin dattawa, amma baka isa ka ce Arewa ba dattawa ba, ko ubanka waye. Muna da dattawa. Wannan Abujan ba da ƙarfin tsiyaye kawo ta. Wasu manya-manyan titinonin nan da kuke gani muke shantalewa, waye?
Ya yi a nan, ya yi a ƙasar Yarbawa, ya yi a ƙasar Inyamurai. A wasu lokutan kafin lokacin shi sai dai mu ji ana yi a ƙasar Inyamurai, ana yi a ƙasar Yarbawa, arewa babu, sai da zuwan Babangida. Wasu masana'antun na gwamnati da sauransu da aka je aka kulle su a Ikko da sauransu, ya fasa gurbin abin ya dawo da wasu arewa domin Najeriya ta faɗaɗa. Wanda yake a arewa ya ɗan faɗaɗa abin zuwa ƙasan Yarbawa da ƙasan Inyamurai. Shugaba kenan na ƙwarai wanda yake neman ci gaban al'umma da haɗa kan al'umma guguda a matsayinsu na 'yan Najeriya. Janar Ibrahim Badamasi Babangida kenan. Akwai wani dattijo a arewa wanda duk wani ɗan arewa wanda bai yaba wa bawan Allah nan ba, to ba zai zage shi ba, in ko ka zage shi sai Allah ya kama ka. General T.Y. Danjuma, Theophilus Danjuma. Da za ku gane irin gwagwarmayar da T.Y. Danjuma ya yi wa arewa, ya yi wa ƙasar nan tukuna, sannan ya yi wa arewacin Najeriya. Ya kamaci a ce T.Y. Danjuma duk wata jiha a Najeriya, a arewa, a ce akwai babban layi ko titi babba wanda za a sa mishi Theophilus Danjuma Road. Wasu abubuwan ba za su faɗi ba. Su ne waɗanda mutuwan Sardauna ya girgiza su, ya jijjiga su, kuma suka ɗau mataki. Sannan kai ɗan tuwo-tuwo gidan kuma babanka bai kai talge ba. Ana maganan maza, kai ka zo kana sa baki. TY Danjuma ya kamaci a ce yau in ya kirawo taron manyan arewa, so ka aje maganan addininka da yarenka, maza ka zo ka saurare shi, domin su TY Danjuma su ne ƙirjin arewa. Allah ka ƙara mishi lafiya. Allah ka ƙara musu lafiya. A arewan dai muke magana, akwai yadda za mu je, in na ce zan lissafa muku, har yanzu muna da dattawa a arewa, amma ana sauraron su? Duk gidan da aka ce babu babba da za a saurare shi, gidan nan ya mutu. Duk ƙasar da aka ce babu manya wanda za a saurare su, ƙasar ta mutu. Duk ɓangaren da aka ce wannan ɓangaren ba su da manyan da za a saurare su, to ɓangaren nan mutuwa za ta yi koko ta mutu. A arewa yanzu mutane nawa muke da su waɗanda za su fito su yi magana da kakkausan murya a saurare su, a ce eh to baba wane ya yi magana, wannan abin dubawa ne, ya ba da umarni, me za a yi? Yawancinsu shekarunsu sun riga sun tafi, maganan kwaɗayin duniya ya fita a ransu. Wasunsu ma suna nan banda istingifari ba abin da suke, saboda sun san kurakuran da suka yi can baya. Lokaci ya zo yanzu duk abin da za su samu lada shi suke ƙoƙarin yi, ko da ko za su yi amfani da dukiyarsu da sauran rayuwarsu da wani abu da suke da shi. Muna da wa'annan manyan. Yanzu a Kaduna muna da wani Makarfi, Alhaji Ahmed Makarfi, yana daga cikin waɗanda suke kishin arewa, amma ana yi da shi? Maganan arewa fa sai an aje maganan wannan ɗan PDP ne, wannan ɗan APGA ne, wannan ɗan me sunan kayan marmarin da fatin kayan marmari, NNPP, yawa NNPP ne, wannan APC ne, duk mu tattara mu sa a kwandon shara. Arewa tana cikin wani hali yanzu haka wanda mutuwar zuciya ta yi mana kaka gida. Mu da aka san mu da ƙoƙari wajen nema, yanzu matasanmu sai dai kaga yaro ya yi gashi kamar sheƙar kurciya, ya ja wando ya yi haka, Kuma wai iyayen shi na raye a unguwa, ana kallon shi, an rasa wanda zai tsawatar mishi. Sati ɗaya, sati biyu, sati uku, ya kai kamar shekara ɗaya yana yawo a haka, sai ka ga wani ɗan yaro shi ma ya biye mishi. Daga nan an saki hanya. Amma a da da ka ɗauko wani iskancin, a'a ba iskancin ma, shika-shikan iskancin ma ka ɗauko, za a samu wani wanda zai ce kai, ba ma sa'an ubanka ba ne, a'a sa'an wanka ne. Sai kai gyara wando, in baka ja wandon ba ka ji a jikinka. Wannan askin a je a danne ka, a yi maka ƙwaryan molo kwalkwabo, kuma gyatu maka ta zo ta yi godiya. In mahaifinka na raye ya zo ya yi godiya. Sannan a sa sabuwar sanwar dukan yaron, su waɗanda suka dake shi da rana su za su zo su ƙwace shi da dare, su nuna ai an riga an hukunta shi. Yau ana haka a arewa? Arewa da da makoci na ƙaunar makoci. Gidaje kamar 8, 10, in wani bai yi cefa ne ba ka isa ka sani ba. Za a ci, za a sha, za a yi kat, ko da dai lami ne. Yanzu fa wai har makoci yana zuwa ya gulman makocin shi, kai yana jin garin, ai rabon da a ɗaura sanwa a gidansa an jima. Ya ina ƙaunar take? Yau an wayi gari makoci baka san, baka yadda da makocinka ba, domin baka sani ba ko informa ne. Har nakan ce wa mutane yanzu fa in Allah ya rufa ma asirin sayan wani abu sabo, to yanzu zaka shigar da shi gida ka bari sai duhu yayi, sai kafa ya ɗauke ka ɗan waiga ka waiga kaman ka sato, saboda wani in ya kyallara ido ya gani ka shiga uku. Yau an wayi gari a arewa makoci sai ya je ya gaya ma 'yan sanda, irin 'yan sandan banza ɗin nan, a haɗa baki da su. Kawai ya ga da kana tattakure, Allah rayuwa ta ka ɗaurin huhun goro, to ya ga ka fara walwala, jallabiyar da kake zuwa masallaci da asuba ka canza ta. In kirista ne kai, ya ga kwanan wancan lahadin da kai da 'ya'yanka kamar kun canza takalma, an je ana dawowa daga coci da sauransu, ya je ya ce ya yi maka sharri, a zo a kama ka, a ta gana maka azaba. Ya ce ai da dare ya ji kamar mutane sun yi motsi, da ya leƙa ta windo sai ya gansu da bindigogi, sun ɗibi bindigogi sun bashi, sun sa a cikin buhu, sun miƙa mishi ya kai gida. A zo a yi kace-kace da gidanka, a buga maka ankwa, kowa na gani. In sharrin 'yan sandan ya kai sharri, su ɓoye wani abu a jikinsu, an bincika ba a gani ba, sai a je a jefar da wata guntuwar bindiga ko bullet, sai a ce ga a gidanka aka gani. Kana wallahi ba a gidana ba ne, in kirista ne na rantse da Yesu ba haka ba ne, a ce ƙarya ne, mu je dai. Daga nan watakila in ba sa'an gaske ba, makoci ya salwanta kenan. A bursunonin Najeriya kashi 75 na mutanen da ke bursuna gidan yari a Najeriya, kashi 75 har yanzu ba wai an yanke musu hukunci akai ba, a'a, wai ana jiran alkali ya yanke hukunci ne, shi ake kira a waiting trial. Wasunsu sun kai shekaru 2, 3, wasu shekara 10, wasu sun mutu. Ba a riga an yanke hukunci ba, wasu ma alkalin ya mutu, wasu ma kotun ta rushe, wasu an daga kotun daga wannan gurin an koma wani guri, babu wanda ke kawo su kotu balle a tuna da su, sun tafi kenan saboda rashin gata. Shin arewan nan haka za mu dawwama? Wasu ɓangarorin suna ci gaba, mu muna ci baya. Mu dai in dai ɓangaren surutu ne na baka, to muna kan gaba. Surutun da ba zai amfani kowa ba. Amma in haɗin kai ne, wane zo kai, Abin nan fa da ke ciwa wane tuwo a ƙwarya bai dace ba. Babu yadda za a yi muna zaune muna kallon ana mishi wannan abin. Me za mu iya yi? Abin da wasu mu ba su la'akari da shi shine wannan abin da ke kwashewa Pastor wane ko Malam wane ko Ezekiel ko Muhammad ko Shu'aibu ko Bitiyon ko Kabro ko Nanfan ko Doshima ko wane ne ko Edace ko Alanguro, wannan abin idan ba a tare an yi maganin shi ba zai shafi kowa. Kaman kuna cikin gida ne kura ta kucce kuma akwai ƙofar shiga, amma mutum ɗaya ne a zaure. Ko na tunaninku in kura ta zo ta gama da shi sai ta yi mai, sai ta juya, to ba ta ƙoshi ba, sai ta shigo. To abin da ke damun mu a arewa akwai rashin haɗin kai. Kuma yawancin 'yan siyasan mu bara gurbi, mutanen banza su suke haddasa wannan rarrabuwan kawunan, domin suna tsoron idan talakawa suka haɗa kai to tasu ta ƙare. To mu kuma za mu bari haka ya faru, ya ci gaba da faruwa? A'a, ku bani ansa don Allah. Wataƙila fa surutun banza kawai nake yi a nan. Kuna tare da ni? Tsakani da Allah.
Wasu dai na yi wa wannan abin wani irin kallo, ganin dai jawabin Kauran Bauchin ga Sheikh Sani Yahaya Jingir. Kamar ana ganin cewa Kauran Bauchin ya karɓe kujerar malantan ne. Kamar nasiha ce da jin hankali yake wa Sheikh Sani Yahaya Jingir kan abubuwan da suka yi na kare gwamnatin da bata wakilci al'ummarsu yadda ya kamata ba. A inda kuma wasu ke ganin cewa dalilin da yake tabbatar da cewa gatse yake masa domin ya bayyana daga ƙarshe kan cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka tallata gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, kuma bisa ga alama zakewan Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin ne yasa Kauran Bauchi ya irin wannan tunanin, ganin cewa yanzu ƙasan fa ba wanda bai gaya wa Tinubu magana dangane da al'amarin wannan harajin ba. Tinubu ya sa kafa ya shure duk wannan shawarwari, a inda yake ganin cewa to mutum ɗaya ne fa tilo da ya rage wa Tinubu yake ƙoƙarin bashi kariya, shine Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda ake ganin cewa watakila idan an bi ta hannunsa Tinubu na iya jin maganarsa. Wannan yana nuna cewa idan Sheikh Sani Yahaya Jingir ya iya ƙoƙarinsa kan wannan al'amarin kuma daga ƙarshe Tinubu ya watsi da shi, to za mu tabbatar da cewa Sheikh Sani Yahaya Jingir ba shi da kima a idon Tinubu. Wannan kusan za mu iya cewa shine boda ta ƙarshe tsakanin Tinubu da Sheikh Sani Yahaya Jingir na ƙoƙarin tabbatar da matsayin kowa. Wannan al'amari dai mutane sun ji daɗin shi sosai, duk da kasantuwar cewa wasu suna kallon kamar abin takaici ne a wayi gari ɗan siyasa ne yake wa malamin addini kusan nasiha da kuma nuna mashi damuwa cikin halin da al'umma take ciki. Wannan ko shakka babu ya matakan ɗaura kan al'umma, wanda ya kamata a ce malamin ne ya tsaya matsayin ɗan siyasan yake irin wannan jawabi. Kowa ya sani da Sheikh Sani Yahaya Jingir babu maganganun da zai yi kan Tinubu face sai ya bashi uzurori na kariya, wanda ake ganin haka a matsayin rashin dacewa. Kusan a jawabin nasa ma bai tashi a wajen ba sai da ya ƙara yin wasu abubuwa wanda yake nuna kaman kariya yake bashi. To wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da dai ya sa mutane da yawa suka dawo daga rakiya ko girmama Sheikh Sani Yahaya Jingir, sai dai mutanen ƙungiyarsa kawai. Har ma wasu mutanen ƙungiyar nasa ma dai ba sa iya bayyana ra'ayoyin nasu ne, amma abin na damun su a cikin rai. Muna fata wannan sako da Kauran Bauchi ya ba da domin a kai wa Tinubu ta yi amfani domin ganin an ceto ƙasar nan daga cikin halin da take ƙoƙarin fadawa, wanda ake ganin kamar Tinubun yana ƙoƙarin yin abin ne da gangan domin ya rusa arewa, domin ba sa so su ga arewa ta yi wani kataɓus ko ta kawo matakin da za ta iya yin wani abu a wannan ƙasa. Muna fata Allah ya kawo mana mafita.